Assalamu alaikum wa rahmatullah, malam.
Wa alaikum assalam wa
To, masu kallo da saurare watakila za su ce wace tambaya ce nake so yi. Tambayar ita ce, malam.
Na'am.
A shirin da ya gabata ka ce Saratu ta ba da Hajar a matsayin shi Annabi Ibrahim ya aure ta. Ganin cewa ba haihuwa, ga shekaru sun ja. Shin dama akwai irin wannan mace ta yi wa mijinta kamar kyauta ta ce ka auri wance kaza misali? Saboda dan ni gaskiya ban sani ba ko ana yi yanzu.
To,
Ƙarfin imani ne wannan kenan ko?
Ustaz Zahraddeen, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiyan al'amari, an ce mutanen kirki ba sa ƙarewa. Lallai akwai mata bayin Allah wanda suke koyi da Ummuna Sara. Irin wannan jarunta da irin nuna kishi na addinin Allah.
Ba maslahar kansu
Maslahan kanta take kallo, tana kallon maslahan Al'umma ne da addinin Allah.
al'umma.
Sai ta ga ita tun daga ta fara tsufa ko ta tsufa, kamar ta wuce shekarun da ake tunanin haihuwa. Gashi kuma ta samu wata baiwa wacce take da ƙananan shekaru, ɗan budurwa. Sai ga to bari ta ba mijinta dama ya aure ta, wala Allah Allah ya azurta su da ɗa. Ɗan nan ya gaji mahaifinsa wajen isar da saƙon Allah. Sai ta ce ya aure ta. Annabi Ibrahim da amincewanta ya auri Ummuna Hajar. Suka ci gaba da tafiyansu har suka kai yankin da Falasɗin yake a yau. Su duk yana cikin wannan yankin Sham a lokacin. Suka zauna a wajen. Allah da ikonsa, bayan wani ƙanƙanin lokaci sai watan ita Ummuna Hajara sai ta ɗauki watan ciki. Allah ya azurta ta da juna biyu. Sai ta ɗauki ciki. To, sai ta haifi ɗa. Annabi Ibrahim ya sa ma ɗan suna Ismail. Kisana shi ne Annabi Ismail. Ta haifa ɗa, sai ta sa ma ɗan Ismail. To ka san wani zubin kishi ko? An ce kumallon mata. To sai zama kasancewan tana ganin yanzu ga shi mijinta ya samu ɗa. Allah ya sa ma mijinta soyayyen wannan ɗan, saboda mutum ne ya kusa shekara 100 a ce bai taɓa haihuwa ba, ɗan shi ne fara haihuwa, kaga Dole ne ya zama akwai soyayya.
Na dole. Mai danƙo sosai ne.
Wa danƙo. To sai suna ganin kamar yanzu soyayyen da yake da shi ga wannan ɗan da mahaifiyan ɗan zai karkata, soyayyanta zai karkata zuwa ga ɗan da mahaifiyanta. To wannan shine sai ya ɗan kawo kishi tsakanin Annabi Hajar, Sara da Hajar.
Hajar Sara.
To ka duba ka gani, saboda wancan karamcin da ta yi, mutumin kirki baya manta karamci. Ita Hajara an mata karamci saboda an kawo ta ne ta yi bauta. Amma sai aka mai da ita ‘yantacciya kuma aka ba da dama a aure ta. Kuma wace ce ta yi mata haka?
Sara.
Sara. Annabi Ibrahim shi ma matar shi ta girmama shi, ta nuna mashi karamci saboda ta ba shi dama ya aura
wata.
Wata. To wannan sanadiyyan Allah Ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim cewa bai kamata a ci gaba da zama tsakanin Sara da Hajara, Sara na cutuwa da kasancewansu zamansu tare da Hajara ba. Sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismail ya nesanta su, ya kai su inda Makka yake a yau. Kai su yankin Hijaz. Daga yankin Palestine a ɗauko su a kawo su yankin Hijaz a ajiye su a wajen. Wannan shine umarnin da Allah Ta'ala ya ba Annabi Ibrahim. To wannan jarabawa ne Allah Ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim. Saboda ka tunani ɗan da kake
To ai shi malam, tun da ka fara magana ina ga ai cikin jarabawa yake.
Sun jarabawa. Yana daga cikin jarabawan da aka yi mashi masu girma. Rayuwar shi gabaki ɗaya jarabawa ne. Amma kuma bai sa da ɗai ya saki Allah ko ya saɓa wa Allah ko ba wa Allah kishiya ba.
Ba irin mu ba yanzu da an jarabci mutum sai ka ga ka fara saduda.
Sai Sai ya sududa, sai ya koma yana neman taimako a wajen wani wanda ba Allah.
Ya Allah. Astaghfirullah.
To wannan shine dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya ɗauke su da ita da jaririnta, ɗan ƙaramin yaro, ɗan jariri, ya ɗauko Hajara da jaririnta Ismail alaihi salam tun daga yankin Falasɗin ya kawo su har inda Makka yake a yau, shine yankin Hijaz. Ka duba tazaran tafiyan da ke wajen. Ko a jirgin sama ne, ko a jirgin sama ne a yau za a yi wannan tafiyan, sai an yi kusan awa 4 ko sama da haka.
Allahu Akbar.
Kai wannan tunanin.
Sannan ya kai su ya
Ya kai su.
Ta, masu kallo da saurare, mun zo kan gaba. Malam, za mu dakata a nan, sai in Allah ya sake dawo da mu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallo da saurare, sai a yi haƙuri a yi dakon mu har zuwa wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي.